Kantana bayan ya jefa ƙalubale cewa a fito a karɓi maganar munazara, kuma da taimakon Allah na fito na amshi wannan ƙalubale. Abin da ya rage shine a shirya zama da Malam Kantana. Da ina cewa ma ni ba zan zauna a cikin wannan goman ƙarshe ba sai bayan sallah. To amma ni yanzu ma na janye ita wannan magana, ko a cikin wannan goman ƙarshen ne, in dai Kantana ya yadda, to zan tashi zan je ita Gombe ɗin a yi wannan munazara kuma in dawo. Nan da Gombe ai ba wani waje ne mai nisa ba, Kano zuwa Gombe zan je. Kawai abin da nake buƙata shine Kantana yanda ya ɗauko wannan magana ta cewa yana neman munazaran nan, kuma ya nemi munazara ne don a gane gaskiya, don a fahimta, da Allah ka mai da su can, don a gane gaskiya, don a fahimta, shine abin da yasa yake neman munazara. To dai haka ne, ni a shirye nake, ni a shirye nake, kuma munazara a shi kawai nake jira. To abin mamaki, sai ga Kantana kuma ya fito yana ban amsa daga nesa. Sai ga Kantana ya fito yana ban amsa daga nesa. Abin da ya fi wannan ban mamaki shine duk abin da nake tuhumar Kantana da shi, babu abin da Kantana ya tattauna. Ga maganar Kantana za ku ji daga bakinsa. Ina da tuhuma guda huɗu zuwa ga Malam Kantana ko zuwa ga Izalar Jos masu wannan fahimta daga cikinsu. Tuhuma ce da ni guda huɗu. Na farko, na rubuta su har da Larabci, ko Kantana zai samu ya rubuta shi ma dan ya san in ya tashi bani amsa me zai ce. To amma abin mamaki, duka abubuwan da nake tuhumarsa babu abin da ya magana akai, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ina tuhumarsa da jam'uhu lirriwayat min ahadisa mukhtalifa wa siyaghatuha fi siyaqin wahidin muttasiqin ka'annahu hadithun wahid aw ka'annahu khabarun wahid. Ina tuhumarsa da isa'atul faham liqaulihi sallallahu alaihi wasallam wa salatukunna fi buyutikunna khairul lakun. Ina tuhumarsa da tafriquhu bayna at-tarawih aw at-tarawih wat-tahajjud, tafriqu bayna at-tarawih wat-tahajjud. Ina tuhumarsa da cewa lam yafham ma'na qawlihi sallallahu alaihi wasallam afdalu salatil mar'i fi baiti illa al-maktuba. Tuhuma guda huɗu, amma duka babu wacce malamin Izalar Jos ya tattauna akai, duka babu wacce ya kula, babu wacce ya tattauna. Amma bari ku ji daga bakinsa.
Kun san cikin kwanakin nan biyu Izala Jos ta sha zaki a wajen wani bai Babba Hoto, amma ba ku sani ba, mu fa ya rangwanta mana. Ai dama aikinsa ne. Ku je ku bibiyi sabanin Babba Hotoro da malamai, ku je irin cin zarafi da cin mutunci da yake masu. Mu ya rangwanta mana. In za ka kara ka kara, har yanzu muna bin ka bashin zaki sai ka yi tsayi.
To kaga wannan, Malam Kantana, fi sabilillahi rauni ne kake bayyanawa idan duniya. A ce ga topic ɗinmu da muke tattaunawa, ka koma kana an zage ku, an ci mutuncin ku, a koma ma a bincika akwai malamai da yawa da na ci mutuncin su, na zage su, na yi kaza. Wannan kana bayyana rauninka. Wannan rauni ne, Malam Kantana, fi sabilillah. Wannan magana taka ba ta da ma'ana in ba rauni ba. Ba ta da ma'ana in ba rauni ba. Duk da cewa iyakacin ka zauna daga can ka ce zaka bani amsa bayan kai ka aiko da goron gayyata na munazara, kuma ka koma kana ban amsa daga nesa, shi ma ya isa shaida ta rauni. Kana bayyana wa duniya rauninka cewa ka gaza, ka fahimci wannan tattaunawa ba za ka iya ba. In ba haka ba, me ya kawo zancen an zage ka, an ci mutuncinka?
Ko ba haka ba? Ai ba wannan magana bata taso ba. Yanzu ni ma da in nazo na zauna sai in ce yan izalar Jos fanni sun zazzage ni, sun ci mutunci na. Ni ma an zage ni, an ci mutunci na, amma ba ni ba ta zagin da aka yi mun ba, ba ta cin mutunci na ba. Saboda gaskiya ni na fi ƙarfin wannan. Eh, da taimakon Allah da ƙarfinsa, ni na fi ƙarfin in zo ina wani abin nan neman a tausaya min wai an zage ni, an ci mutunci na. Ni kar ka tausaya min. Kar ka tausaya min ko an zage ni ko ba a zage ni ba, ko an ci mutunci na ko ba a ci mutunci na ba. Maganar da ake shine topic ɗin nan guda huɗu da na jefo maka, su ake so ka ba da amsa. Su ake so ka ba da amsa saboda mabiyan tafiya ta ɗariƙa, abin nan, ɗariƙar Jos take ko izalar Jos, ana so su gane cewa abin da kuke kai kuskure ne. Allah ya saka fahimce ni. Shine abin da ake magana. Amma ka zo ka fake kana ɗan marairaita, kana yar murya, an zage mu, an ci mutuncin mu, wannan kana bayyana rauninka gaskiya. Wannan rauni ne. Wannan rauni ne gaskiya. Kowa ya gani abubuwan da suka gabata, kowa ya ji jawaban da suka gabata. Babu wani zagi ko cin mutunci. Magana ce aka yi muku raddi gwargwadon ɓarnar da kuke yi. Aka yi maka raddi gwargwadon ɓarnar da kake yi. Kana ɓarna cikin addini. Jahilci yana mamaye da kai, amma ka ɗauki bakinka kana tsomawa, kana ɓatar da al'umma cikin abubuwan da baka da ilimi a kai. To bare kuma ƙananan ɗalibai da suke mabiyanka, almajiranka. Kai ma al'amuran sun fi ƙarfinka, topic ɗin ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin saninka, ya fi ƙarfin iliminka. Saboda gashi ka yi magana kana jahilci. To bare kuma yaran da aka yi wa rawani a bayanka a matsayin almajiranka, wai su ma magana za su yi. Wai su ma magana za su yi. Wai me zai sa ba za ka dawo kan waccan magana taka ta munazara ba? Saboda ita kaɗai ce hanyar da za a warware abin nan. Ita kaɗai ce hanyar da za a iya warware abin nan. Amma an ka koma daga nesa, ba za ka yi magana kan topic ɗin da na jefo ma ba. Amma na zo ga ni ga ka, ai baka isa in kawo ma topic ni da kai ido da ido ka tsallake min topic ba. Na janye maganar sai bayan sallah. Yanzu yau ɗin nan kace ka amsa, zan san yanda za a yi, za a ganna a Gombe. Bi iznillahi ta'ala zan je. Zan je ai wannan zaman a samu al'umma su fahimci inda aka dosa. Ina fata muna fahimta. Da haka laifi ne kuka yi, aka yi muku raddi gwargwadon laifinku, ɓarnarku. Amma babu wani abu ƙari akan haka.